Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.
Ɗakin ta ya nufa yana murmushi, da sallamarsa ya shiga ɗakin. Ya hango ta a jingine da jikin bango, ta takura jikinta waje ɗaya. Murmushi ya ƙarasa wajenta a hankali, ya tsugunna a gabanta don kar ya tashe ta. Ya zuba mata ido, so, shauƙi da sha'awarta na ɗibar shi. Amna kuwa kamar a mafarki ta ga kamar an tsugunna a gabanta. Da sauri ta buɗe idonta, suka haɗa ido da Nazir. Gyara zamanta ta yi, ta sunkuyar da kanta, murmushi ya ƙara saki ya ce, "Amarya, afuwan, kina ta jira na tun ɗazu har kin fara bacci, yi haƙuri, hakan ya faru ne sakamakon traffic da ya tsayar da ni." Sunkuyar da kanta ta yi ta ce, "Babu komai." Godiya ya mata, ya miƙe ya bar ɗakin. Bayan minti 2 ya dawo da ledoji a hannunsa ya ajiye a tsakiyar kafet. Ya ƙara fita waje ya dawo da plate da cups a hannunsa ya ajiye. Gasasshiyar kazar da ya siyo ya juye a plate, ya zuba musu yogurt mai sanyin gaske a cups. Ya ce mata bismillah ta zo su ci. Girgiza mishi kai ta yi ta ce ta ƙoshi. Bayan da bai yi ba a kan ta zo su ci, ta ƙi. A ƙarshe shi ma ya tura plate ɗin gefe, shi ma bai ci ba. Banɗaki ya nufa ya je ya alwala, ya fito ya ce ita ma ta je ta yi alwala, yana jiranta. Miƙewa ta yi ta nufi banɗakin, take alamin ya faɗo mata. Ta tuna daren farkon su, ko sallah bai iya bari sun yi ba ya afka mata. Da sauri ta kawo da tunaninsa daga ranta, ta yi istighfari, ta ɗaura alwalar, ta fito ta same shi a kan sallaya yana jiranta. Miƙewa yayi da ya ga ta fito ya tada sallah, ita ma ta tsaya a bayansa ya ja su sallar. Ya daɗe yana musu addu'ar zaman lafiya a tsakaninsu, wanda hakan ya burge Amna dan ta san babu laifi Nazir na da ilimin addini. Bayan sun shafa, miƙewa ya ce mata yana zuwa. Yana fita ta yi sauri ta faɗa banɗaki ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin doguwar rigar bacci mai ruɓi biyu, ta taje gashinta, ta feffesa turare, ta sa hijabi har ƙasa, ta zauna a ƙasan kafet tana tunanin yadda za ta ƙara rayuwar aure da wani namijin. Gashi ta yi alƙawari ba za ta taɓa bijirewa Nazir ba. A haka ta ringa sake-sake har Nazir ya dawo. Bata ɗago ido ta kalle shi ba, sallamarsa kawai ta amsa. Nan da nan jikinta ya fara rawa. Haka kawai gabanta ya hau faɗuwa da ta ga ya cire doguwar rigar jikinsa, daga shi sai gajeren wando da vest. Wajenta ya ƙarasa ya tsuguna a gabanta, ya ɗago fuskarta, jikinta na rawa. Da sauri ta rantsa idonta da ƙarfi, jikinta na rawa. Cak ya ɗaga ta ya yi kan gado da ita, ya cire mata hijabin jikinta. In ban rawa babu abin da jikinta ke yi. Nan da nan hawaye ya hau zubo mata. Kashe fitilar dai zuwa dim light. Nazir a wannan daren jiya kamar shine first night ɗinsa, sabida tun da ya aure Firdausi bai taɓa jin nutsuwa kamar yadda ya ji ba. A ransa ya ringa ashe mata suna suka tara, a cikinsu akwai Zara. Sallar asuba ma a gida Nazir yayi, bai je masallaci ba. Duk motsin da ta yi idonsa a kanta. A kan sallaya barci ya kwashe ta. Bayan ya gama laziminsa ya ɗauke ta ya kai ta kan gado ya kwantar da ita. Ya fito daga ɗakin ya zauna a falo yana tunanin daransu na jiya, yana murmushi shi kaɗai. Tunani ya ringa yi na dama Amna ita ce kaɗai ce matarsa, yanzu dare ɗaya kawai ya samu wannan nutsuwar. Take Firdausi ta faɗo masa a rai da irin rashin mutuncin da take masa. Take farin cikin da yake ciki ya kau. Ya ce a fili, babu mummunan ƙaddara kamar Allah ya jarabce ka da mace ba ta gari ba. Allah ka shiri wannan baiwar taka ta dawo kan hanya, ka bani ikon jure duk abin da za ta min. Ka nisanci Amna daga sharrinta. Wayarsa ya ɗauko don ya kira Firdausi. Yana ta ringing bata ɗaga ba. Sai da ya mata miss call biyar a ƙarshe ya tura mata text ɗin da fatan ta tashi lafiya. Zai zo anjima kafin ya je ofis, da fatan babu wani matsala. Reply ta yo mishi da Allah ya isa, bata yafe mishi cin amana ta da yayi ba. Kuma ya shirya in yana son kwanciyar hankali Ya saki shegiyar da ya aura, idan ba haka ba duk abin da ta yi wa amaryarsa shi ya janyo. Girgiza kai yayi rai a ɓace yana mai Allah ya shiryi Firdausi, ba za ta taɓa canjawa ba. Ƙarfe 9 na safe Amna ta tashi daga bacci, ta yi sauri ta shiga wanka. Simple makeup ta yi, ta sa doguwar rigar atamfa. A madadin ta ɗaura ɗankwalin farin mayafi, a madadin ta ɗaura ɗankwalin farin mayafi ta yafa, kasancewar atamfar fari da baƙi ne. Gadonta kawai ta gyara don ɗakin a gyare yake. Ta kunna coil, ta sa haɗaɗɗen turaren wuta mai sanyin ƙamshi. Haka ta sa turaren a kowane lungu da saƙo na gidan. Nan da nan ko ina ya ɗau ƙamshi. Kicin ta nufa ta haɗa musu breakfast ta jera a kan tebul. Ganin har ƙarfe 10 Naziru bai fito ba ya sa ta nufi ɓangarensa. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Barcinsa yake hankali kwance, da gani yana jin daɗin barcin da yake. Banɗaki ta wuce ta haɗa mishi ruwan wanka ta fito, ta fara tunanin yadda za ta tashe shi. Don wani kunyar shi take ji tun jiya. Daurewa ta yi ta bubbuga filon. Yana buɗe ido ta yi hanyar waje tana cewa ya tashi haka ta haɗa mishi ruwan wanka. Girgiza kai yayi ya bi bayanta da kallo har ta fice, don ya san kunya take ji shi yasa ta ki tsayawa. Banɗakin ya nufa don ya yi wanka. Tana tsaya bakin ƙofa tana jin alamar ya shiga wanka, ta yi sauri ta shiga ɗakinta ta ƙara gyara kan gadon. Ta ɗauko masa kaya daga wardrobe har da su vest, ta feffesa turare a ɗakin, ta fito ta zauna a falo. Nazir kuwa da ya fito daga wanka ɗakin ya bi da kallo don ya ga ta inda ƙamshin turaren ke fitowa. A hankali idonsa ya sauka akan kayan da ta ajiye mishi akan gado. Lumshe idonsa ya yi a hankali ya ƙara buɗe su. Ya ɗaga hannunsa sama yana, "Allah ka ba mu zaman lafiya, ka bani ikon faranta mata." Gaban madubi ya nufa ya je yana shafa mai, yana tunanin lokacin da ya auri Firdausi, gadon ma da suka kwana a kai bata gyara shi ba sai da ya gyara da ya dawo. Ko wanka bata yi ba a ranar sai da ƙawayenta suka zo, don Firdausi irin matan nan ne masu son jikin masifa. Komai ta fi so a yi mata. Nan in ya aike ta ɗaki ta ɗauko mishi abu, kafin ta tashi aiki ne, sai ta ga ya tashi da kansa take miƙewa. Cikin minti 10 ya shirya cikin farar shaddar da ta ajiye mishi. Kana ganin sa a lokacin kaga ango kamar Najib. A falo ya ga Amna a zaune tana kallo, tana jin motsinsa ta sauko ƙasa tana sunkuyar da kai. Zama yayi akan kujerar da ta tashi yana murmushi. Ɗago ta yayi ya zaunar da ita a cinyarsa yana amsa gaisuwarta tare da leƙa fuskarta, don rufe fuskarta ta yi da mayafi. A taƙaice a ranar Nazir kamar kar ya fita, don kawai fitar ta zame masa dole ne da babu inda zai je. Firdausi kuwa tun lokacin da Nazir ya mata text ta ringa surfa mishi zagi ita kaɗai kamar mahaukaciya, don text ɗin da ya mata ne ya ƙara tunzura ta. Kallon agogo kawai take a lokacin 7:30. Kasa kura ta yi ta ɗauko makullin motarta ta nufi gidan Siyama don ya fi kusa. Tana zuwa ƙofar gidanta ta sauka ta ringa bubbuga gidan. Mai gadi yana buɗewa ta shiga da saurinta, bata tsaya amsa gaisuwar da yake mata ba. Tana zuwa ta ga ƙofar falon a rufe. Ƙwanƙwasa ta fara yi da ƙarfi. Mijin Siyama ya tashi a firgice. Siyama ita ma miƙewa ta yi tana salati. A tare suka nufi falon. Siyama na ta tunanin mai gadi ƙwaya ya sha da zai zo ya ringa ƙwanƙwasa musu ƙofa da sassafe nan. Mijin Siyama buɗe ƙofar yayi a masifance ya ga Firdausi a tsaye. Tuni ya ƙara haɗa rai don ya tsani Firdausi a rayuwarsa, don shaiɗaniya yake ce mata. Bai amsa gaisuwar da take masa ba ya ce, "Lafiya kuwa kika zo gidana da sassafen nan?" Muzurai ta fara yi da ido tana kallon Siyama da ta yi shiru tsuru-tsuru tana zara ido don tana mugun tsoron mijinta. Kawai in ta je gaban su Firdausi ne take ƙaryar sai yanda ta yi da shi. Abin da ya sa ma take cin karanta babu baka saboda matafi ne ba mazauni ba ne. Daka mata tsawa ya ce, "Wai ba da ke nake ba ne? Uban me kika zo nema a gidana da sassafe?" Da yake Firdausi a sama take, tunaranta ya ɓaci ta ce, "Gurin matarka na zo, ka daina min ihu kuma." Cikin tsananin ɓacin rai ya ce ta bar masa gidansa, kada ya sake ganin ƙafarta a ƙofar gidansa. Ai kuwa Firdausi ashar ta hau surfa mishi shi da Siyama tana cewa Siyama ashe mahaukaci ta aura. Inda haushin abin da Firdausi ta mishi ya sa ya rufe Siyama da duka yana ita ta janyo aka zo har gida aka zage shi. Gidan Alawiya ta nufa rai a ɓace, tana zuwa ta samu Alawiya a falo tana shafa wa ɗanta mai, da alama wanka ta mishi. Cikin sauri ta ce mata ta tashi su tafi gidan amaryar Nazir, lokaci na tafiya.
Alawiya ce mata ta yi ta zauna mana, ta ƙi, ta ce su dai ta tashi su tafi. Miƙewa ta yi da sauri ta ɗauko mayafinta don mijinta ya fita da sassafe. Makota ta shiga ta ajiye ɗanta a gidan. Ta hau mota suka ɗau hanyar Badawa. A nan Firdausi ke labarta mata yanda suka yi da mijin Siyama. Alawiya ta riƙe baki tana dama ta san halin shi, ba shi da mutunci. Mintuna 20 ne ya kai su ƙofar gidan Firdausi. Ta yi fakin nesa da gidan kaɗan tana ƙarewa gidan kallo. Hawaye masu zafi ne suka zubo mata ta ce, "Alawiya, ki dubi irin gidan da Nazir ya gina wa amaryarsa, ki dubi gidan da nake ciki. Wallahi sai na ci uban Nazir. Bari Malam Sale ya dawo. Na kuma san danginsa duk su suka ziga shi ya yi aure, 'yan iska kawai. Burina kawai na yi tozali da 'yar iskar da ya aura. Wallahi sai ta gane kuranta. Rufin asirinta kawai ta sa Nazir ya sake ta. Don wallahi zan iya kisa akan duk shegiyar da ta nemi ta haɗa kishi da ni." Buɗe ƙofar motar take ƙoƙarin yi, Alawiya ta dakatar da ita ta ce, "Ki amfani da hankalinki mana, yanzu Nazir yana gida bai fita ba. Ƙarfe 9 fa yanzu, ki bari in ya fita sai mu je." Dawowa ta yi ta zauna tana girgiza ƙafa, idonta a ƙofar gidan, sai zagin Nazir take tana tsine masa. A haka suka zauna cikin motar har ƙarfe 12, sannan suka ga mai gadi ya buɗe gate ɗin, Nazir ya fito ya tafi. Da sauri Firdausi ta fito har tana tuntuɓe, ko ƙofar motar bata rufe sosai ba. Da ɗan gudu Alawiya ta bi bayanta saboda saurin da take, sai ka ce za ta kifa. Buga gate ɗin ta ringa yi da ƙarfi, mai gadi ya zo ya buɗe yana, "Waye?" Tura shi ta yi daga gabanta ta shiga da sauri, Alawiya ta bi bayanta da sauri. A falo suka ja suka tsaya, ta ringa karewa ko ina kallo tana taɓe baki da ƙarfi ta fara magana. "Kina ina ne shegiya 'yar iska wacce ba ta ramin kanta sai dai ta wani? Wallahi sai kin yi nadamar auren mijina. Kina ina? Ki fito ko na zo na fito da ke." Amna da ta kwanta a ɗaki da niyyar bacci, kamar a mafarki ta ji muryar Firdausi na tashi a falo. Gabanta wani irin faɗuwa ta fara salati. Duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa take. Nan da nan ta ji gabanta ya daina faɗuwa, ta kuma daina jin tsoro. Tashi ta yi ta canja rigar jikinta zuwa ƙananan kaya. Riga da wando ta sa ta fito falon fuskarta a daure. A daidai lokacin da Firdausi ta nufo ɗakin, wani irin ja da baya Firdausi ta yi kamar ta ga abin tsoro. Ta zuba Amna ido, a tare suka haɗa baki da Alawiya wajen cewa, "Amna." Amna kuwa folding hannunta ta yi tana murmushi. Tun daga kanta Firdausi take kallonta har zuwa ƙafarta. Tana nuna ta da yatsa ta ce, "Amna, dama ke ce wacce Nazir ya aura? Gashi kuwa kin gane wa idonki, mai na ƙara tambaya ta?" Amna ta ce tana wani irin shu'umin murmushi. Alawiya ce ta yi sauri ta ce, "Amma kuwa kin yi asara, ki rasa wa za ki aura sai mijin ƙawarki. Point of correction, ƙawata a da, banda yanzu." Amna ta ce in serious mode. Firdausi jikinta in ban da rawa babu abin da yake. Wani irin mahaukacin ihu ta saki ta yi kan Amna da gudu. Amna ta yi sauri ta matsa ta bata waje, ai kuwa ji kake kum ta faɗi ƙasa. Miƙewa ta yi ta fashe da kuka ta fara, "Wallahi sai kin bar gidan nan, ni za ki ciwo amana ki auri mijina, ko kunya baki ji ba, ki kaso aurenki don ki auri mijina, wallahi tallahi sai na ci ubanki, sai kin yi nadamar auren mijina, wallahi sai na ga bayan auren nan, sai kin san kin shiga gonata, duk halaccin da na miki ni za ki yi wa butulci." Wani irin murmushi Amna ta yi ta ce, "Ki gode wa Allah da ba ubanki na aura ba. Ni zan shiga daga ciki, mijina yana kirana a waya. In kin gama haushin da kike sai ki tafi, dan ni ban da lokacinki, kuma bari ki ji in faɗa miki, zama a gidan nan daram. In takamar ki boka, ni takamata Allah. Mu zuba ni da ke a ga wanda zai yi nasara. Ke kuma in dai kika biye wa shaiɗaniyan nan, wallahi sai kin rasa aurenki." Amna ta ce tana nuna Alawiya da ɗan yatsa. Juyawa ta yi da niyyar ta shiga ɗaki. Firdausi ta cire takalminta da sauri ta wurga mata. Kaucewa Amna ta yi bai same ta ba, ta ce, "Dabba kawai." Shigewa ɗakinta ta yi ta rufo ƙofar da gudu. Firdausi ta je tana bubbuga ƙofar tana, "Ni kike cewa dabba ko? Wallahi sai kin gane shayi ruwa ne. Sai kin yi da na sani a rayuwa. Duk halaccin da na miki a rayuwa na ringa fitar da ke kunya, ni za ki wa butulci. Wallahi sai kin yi nadamar auren Nazir da kika yi." Alawiya ce ta janyo hannunta da niyyar su tafi, ta wani irin fusge hannunta ta fara watsar da filos ɗin kujerun falon.
Duk abin da ta gani wurgi kawai take da shi. Rose flower ɗin da ke kan center table ta ɗauko ta wurga wa ƙaton show glass da ke falon, take fashe. Turarruka da aka jera a ciki ya ringa faɗuwa yana faffashewa. Da sauri Amna ta fito daga ɗakin don ta ga mai Firdausi ke fasawa. Tana ganin Amna ta nufo ta, ta ɗauki rabin gilas ɗin da ya fashe ta wurga wa Amna, ai kuwa sai a goshinta. Ihu Amna ta saki tana dafa goshinta, jini sai tsiya yake. Alawiya da sauri ta je ta riƙe Firdausi tana, "Baki da hankali ne? Kin san mai kike yi kuwa? Kin ji mata ciwo fa. Kar kishi ya rufe miki ido ki zo ki yi abin da zaki na dama." "Dalla malama cikani, wallahi Amna bata ga komai ba, ba ni ta ce wa dabba ba, zan nuna mata halin dabbobi, shegiya maciya amana, wallahi sai na ga ƙarshen ki a gidan Nazir, ko da kuwa zan yi yawo tsirara, gwara ya auro ukun da ban sani ba da dai ya zauna da ke." Duk hargagin nan da Firdausi ke yi, Amna tana dafe da goshinta tana kallon Firdausi cikin tsananin mamaki, dan bata taba tunanin Firdausi baƙin halinta ya kai haka ba. Ita kuwa Firdausi da ta ga Amna ta yi shiru tana dafe da goshi bata ce komai ba. Wajenta ta nufa ta tsaya a gabanta ta ce, "Wallahi Amna kin yi kuskure da kika aure Nazir, wallahi sai na koya miki hankali." Amna bata bari ta ƙarasa ba ta kwashe ta da tagwayen mari da ya sa ta taga three stars. Kafin ta dawo hankalinta ta ɗaga ta sama ta maka da ƙasa, tuni Alawiya ta yi waje. Firdausi kuwa sai ihu take don Amna irin matan nan ne da in suka zuciya ba sa ji ba sa gani. Naushi kawai take kaiwa Firdausi. Alawiya wajen mai gadi ta nufa da gudu ta ce ya taimaka mata ya zo ya raba su, za su kashe kansu. Bin bayan ta yi suka yi ciki da gudu, suna zuwa suka tarar da Amna har ta shige ɗakinta ta bar Firdausi sai ihu take tana birgima. Alawiya da ƙyar ta ɗaga Firdausi suka yi waje, sai ihu take tana tsinewa Amna. Amna kuwa da ta shige ɗakinta banɗaki ta wuce ta wanke goshinta ta dawo ta kwanta kanta na masifaffen ciwo. Firdausi kuwa suna fita daga gidan motarta ta hau, ko Alawiya bata bari ta hau ba, ta ja motar da gudu ta bar Alawiya a tsaye baki a sake ta bi motar da kallo har ya ɓace. Ran Alawiya ba ƙaramin ɓaci yayi ba don a ganinta Firdausi ta wulaƙanta ta. Gashi bata fito da ko sisi ba, haka ta nufi bakin titi ta tara abin hawa tana mai cin alwashin irin rashin mutuncin da za ta yi wa Firdausi. Firdausi kuwa ofis ɗin Nazir ta wuce, da isarta ko fakin ba ta yi daidai ba. Ɗan kwalinta a kan kafaɗarta ta yi cikin ofis ɗinsa, tana zuwa ta samu wasu a ofis ɗin a zaune, ko sallama ba ta yi ba ta hau tambayar su ina Nazir yake. Ce mata suka yi mitin suke yi ta jira shi ya zo, ko sauraren su ba ta yi ba ta fice daga ofis ɗin ta nufi hall ɗin da take kyautata zaton a can suke mitin ɗin. Nazir da shi ke jagorantar mitin ɗin bayani kawai yake wa members ɗin da ke wajen, kowa na sauraron abin da yake cewa. Jin an turo ƙofar da ƙarfi yasa duk suka juya suna kallon bakin ƙofa. Nazir miƙewa yayi da sauri da ya ga Firdausi ce ta shigo. Ta kama ƙugu, ko ɗan kwali babu a kanta sai kitson attach ɗinta da ya zubo har kafaɗarta. Idon nan nata jajawur sai girgiza take yi. Wani ne a gun ya yi magana ya ce mata lafiya kuwa, wa take nema? Ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da kallon Nazir tana harare-harare. Cikin tsananin kunya Nazir ya ce musu, "Excuse me please, 5 minutes." Ya yi wajen da Firdausi ke tsaye, ita kuwa ta fita da saurinta don yanayin da ya doso ta in ta tsaya zai iya marinta. Ofis ɗinsa ta nufa ya bi bayanta, suna shiga ya ce wa mazan nan su fita su bashi guri. Suna fita waje ya ɗauke ta da wani wawan mari, sai da ya mata mari uku ya ce, "Kina da hankali kuwa? Ke dabbar ina ce za ki zo min ofis a haka babu mayafi babu ɗan kwali, kika zo kina tsayawa a gaban mutane kina girgiza, ke wace irin mara tarbiya ce? Da izinin wa ma kika fito?" Tun da ya mare ta ta dafe kuncinta tana kallonsa, hawaye sai zubo mata yake. Cikin matsanancin kuka ta ce, "Nazir, yau ni ka ɗaga hannu kamara saboda ka yi sabon aure? Nazir, ni ka ciwo amana, ka rasa wacce zaka aura sai ƙawata da tafi kowa sanin sirrina?" Girgiza kai ta yi ta share hawayenta da bayan hannu ta ce, "Wallahi tallahi Nazir, in kana son zaman lafiya a gidanka ka saki Amna kawai. Ni na yadda ka auro ko ma wace ce, kai ni ko 'yan mata uku ne ka auro lokaci guda, burina kawai ka saki Amna." Wani irin wulakantaccen kallo ya ringa bin ta da shi ya ce, "Idan kika ga na saki Amna to mutuwa na yi, babu saki tsakanina da ita har abada. Ai ba haramun ba ne dan tana ƙawarki na aure ta. Ke fa karki manta a rashin ta na aure ki.
Ita ce ma a kan gaba wajen haɗa aurenmu, sannan dan yanzu ke baki da mutunci zaki ce na sake ta? Firdausi, bari ki ji in gaya miki, idan zaki kwantar da hankalinki ki kwantar, in kuwa kika ki ba abin da ya shafe ni. Wallahi kullum fita kike a raina, ina jiya miki lokacin da zaki kai ni bango. Wallahi in na sake ki babu abin da zai sa na taɓa dawo da ke. And from today kar ki ƙara min irin wannan haukan da kika zo kika min a ofis, in ba haka ba wallahi sai na saba miki. Kuka ta ƙara rushewa da shi ta ce, wallahi ban yadda ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ni ka gama ka sake ni ka sake ta kawai, mu biyun mu rasa gaba ɗaya. Amma wallahi Nazir ka ƙi sakinta, duk abin da na mata kai ka siya, ɗazu har dabba ta ce min. Da sauri Nazir ya ce, gidan kika je kenan? Ƙwarai kuwa gidan na je, ko kana mamaki ne? Lallai baka san halina ba, saboda rashin adalci irin naka ka samu katon gida ka sa ta a ciki, ni kuwa ka bar ni a wancan kwaɓaɓɓen gidan, ko kayan faɗar kishiya babu. Dan munafurci sai da kaga bana ƙasar aka yi auren, kuma ni na san duk munafukan da suka zuga ka ka yi aure. Na baka nan da kwana 2 ka saki shegiyar can, in ba haka ba duk abin da zai biyo baya ba zai ma da daɗi ba. Tsaki ta ja ta bar ofis ɗin ta bar shi a tsaye. Bin bayan ta yi da kallo har ta fice. Zama ya akan kujera ya dafe kansa da hannu biyu yana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ya ji kansa ya fara ciwo, dan sam baya son tashin hankali a rayuwarsa. Wayarsa ya ɗauka ya kira layin Amna. A lokacin Amna na kwance tana dafe da kanta da ke barazanar rabewa gida biyu. Jin wayar tana ringin ne ya sa ta ɗaga da sauri. Nazir ya hau tambayarta da fatan Firdausi da ta zo gidan bata mata wani abu ba. Cije leɓenta ta yi ta saisaita muryarta dan ita kaɗai ta san azabar da take sha. Ta ce mishi babu abin da ta yi mata, hayaniyarta kawai ta zo ta yi ta tafi. A jiya zuciya ya ce don Allah ta kula da kanta, yana nan dawowa anjima. Ya katse wayar. Amna jin ya ce zai dawo da wuri ne yasa ta daure ta nufi kicin, ta ɗora abinci, ta dawo falo ta ringa kwashe fasassun kwalaben da ke barbaje a falo. Cikin mintuna 20 ta kintsa falon ta shiga wanka. Firdausi kuwa tana barin ofis ɗin Nazir wajen wani malamin ta wuce da ke can wajen gari. Tana zuwa ta tarar da layi fal, waɗanda ta samu a gurin da za su yi 30. Ɓangaren maza daban na mata daban. Haka ta zauna ta bi layi, bata damu da yunwar da ke naƙusarta ba. Sai wajen ƙarfe 5 layi ya zo kanta. Tana shiga wajen Malam Dogo ta hauyi mishi bayanin ya mata aiki akan Nazir ya saki Amna, ko nawa ne za ta biya. Malamin bai ce komai ba, juyawa kawai yayi ya ɗauko mata wani garin magani da laya ya ce mata garin maganin ta barbaɗa wa Nazir a cikin abinci ya ci. Layin kuma ta sa a ƙarƙashin filonsa, inda ya ci abincin ya ɗora kansa a filon. Zaman Amna a gidan ya ƙare. Firdausi wani irin sanyi ta ringa ci a ranta. Take ta nemi baƙin cikin da take ciki ta rasa, saboda tsabar murna 100,000 ta zube mishi a gabansa. Ta kama hanyar gida tana tunanin hanyar da za ta bi Nazir ya ci abincinta, don baya cin abincinta, wai bai iya cin abincin 'yar aiki ba. Nazir kuwa ƙarfe 5 ya isa gida, yana zuwa tun daga bakin gate ya fara jiyo kamshin turaren wuta. Take ya ji wani irin nutsuwa na shigarsa, dan tun da Firdausi ta zo ta hargitsa shi. Yana shiga falo da fashashen show glass ya fara tozali. Take annurin fuskarsa ya kau. Da bin ko ina yi da kallo, Firdausi ce ta faɗo masa a rai, dan ya san wannan aikinta ne. Da sauri ya nufi ɗakin Amna. A kwance ya same ta a kan gado tana bacci, goshinta a ɗan kumbure. Ƙarasawa ya yi gurinta da sauri ya ɗago ta yana subhanallahi. Amna, Firdausi ce ta ji miki ciwo a goshi ko? Amna da sauri ta girgiza kai ta ce, ba ita bace, ɗazu ne da na je zan goge show gilas ɗin, shine ƙofar gilas ɗin ya faɗo min, shi ya sa ma ka gan shi a fashe. Girgiza kai Nazir ya ce, Amna, ba na son ƙarya, babu abin da za a yi gilas ɗin nan ya faɗo haka kawai. Ni na san Firdausi ce ta miki haka, kuma wallahi sai ta gane kuranta. Tashi yayi yayi waje, Amna ta yi sauri ta bi bayansa. Magiya take mishi, amma ina, ko sauraron ta bai yi ba, dan ransa ya gama ɓaci. Yana ƙoƙarin tada mota, Amna ta riƙe masa hannu ta ce, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka ƙyale ta, kar ka mata komai, dan Allah kar duniya ta zage ni daga tarewa ta jiya har kun fara samun saɓani da ita, please, ta ce hawaye na zubo mata.
Ƙwace hannunsa yi daga hannunta ya ce, "Amna, I'm sick and tired of her. Na gaji da irin abin da take min. Idan ban ɗau mataki a kanta ba, Allah ne ya san irin abin da za ta yi nan gaba." Jan motar sai da sauri ya bar gidan. Amna ta fashe da kuka. Nazir yana zuwa gidan Firdausi a fusace ya fito daga motar, ransa a matuƙar ɓace ya nufi falonta. Ganin bai ganta a falo ba ya sa ya shiga ɗakinta, nan ma ba ta nan. Babu inda bai shiga ba a cikin gidan bai ganta ba. Bakin gate ya nufa, ransa na suya ya tambayi mai gadi inda Firdausi take. Ce masa yi tun safe da Firdausi ta fita ba ta dawo ba. Girgiza kansa yi ya duba agogon hannunsa ya ga ƙarfe 6 saura mintuna. Zama ya akan motarsa yana ta girgiza ƙafa. Idonsa akan gate yana ta tunanin irin matakin da zai ɗauka a kanta. Tunani ya hauyi ina ta je bayan ta bar ofis ɗinsa. Hon ɗin da ya ji ana ta yi ba ƙauƙautawa ne ya katse masa tunanin da yake. Da sauri mai gadi ya buɗe gate ɗin. Firdausi ta danno hancin motarta tana ta surfawa mai gadi zagi, wai ya daɗe bai buɗe mata ba. Bata lura da Nazir da ke zaune a saman motarsa ba. Kanta tsaye ta nufi falo tana ta surutu ita kaɗai. Sai ka ce mahaukaciya. Tana dab da shiga ciki ta ji an daka mata wani uban tsawa an ce, "Ke, daga gidan uban wa kike?" Nazir ya ce yana durowa daga saman motarsa. Firdausi ba ƙaramin tsorata ta yi ba, don har zubewa ta yi a ƙasa. Zare ido ta hauyi ta fara magana cikin i'ina tana gidansu ta je. A daidai lokacin da Nazir ya ƙarasa wajen da take. Miƙar da ita yi ya ja hannunta da ƙarfi suka shiga falon. Firdausi gabanta sai dukan uku uku yake. Dan tun da take da shi bata taɓa ganin ɓacin ransa kamar haka ba. Wance kalar da ita yi ta faɗa kan kujera ya ce, "Firdausi, da izinin wa kika fita? Jiya ba na miki warning kar na sake na ga ƙafarki a waje ba? Kin raina ni ko? Ban isa na miki umarni a matsayina na mijinki ki bi ba ko? Saboda rashin mutunci har gidan Amna kika je kika fasa mata show glass, kika ji mata rauni a goshi. Firdausi, na gaji da halinki, dan kin ga na zuba miki ido shine yasa kike abin da ranki ke so? Wallahi darajar little kike ci, da tuni na daɗe da sakinki, amma yanzu zan ɗau mataki a kanki, wataƙila kya nutsu ki shiga hankalinki." Firdausi tana jin mai yace ta waro ido ta haɗa hannayenta alamar roƙo, dan yanzu in ya sake ta ya tona mata asiri. Da sauri ta fara, "Dan Allah dan Annabi Nazir, ka yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne, kar ka sake ni, kar ka manta fa dan ina son ka nake kishin ka." Nazir kau da kansa yayi sabida mutum ne shi mai rauni da tausayi. "Firdausi, ki tashi ki tafi gidanku sai na neme ki. Ba sakin ki ne ba, ina so na samu nutsuwar zuciya, ke ma ki samu nutsuwa, dan na ga alamar kishin nan na neman ya zautar da ke. Ki je gidanku in kin huta, in an kwana biyu zan neme ki," Nazir ya ce yana mai ƙara kau da kansa dan baya so su haɗa ido da ita. Mika Firdausi ta yi ta je ta tsaya a gabansa tana hawaye. "Nazir, yanzu akan Amna zaka ce na tafi gidanmu? Yanzu idan kai min haka ka min adalci kenan? Kai min kishiya daga tafiyata ka kuma rasa wacce zaka aura sai ƙawata, sannan ka ce kar na yi magana Nazir? Duka na fa kai ka hana ni kuka, baka faɗa min za ka yi aure ba, sai zuwa ne na tarar ka auri ƙawata. Ka san irin wannan auren ya fi kowanne ciwo? Ka san irin zafin da nake ji a zuciyata kuwa? Ka taɓa zuciyata ka ji irin raɗaɗin da nake ji Nazir." Firdausi ta ce tana kamo hannunsa tare da aza hannun a ƙirjinta da ke harbawa da sauri. Tun da ta fara magana jikin Nazir ya biye sanyi. Ya fara tunanin kuma kamar bai kyauta mata ba in ya ce ta tafi gidansu, amma saboda kar ta raina shi ta kuma ɗauka ba zai iya ba ne ya sa ya cire hannunsa daga ƙirjinta ya ce, "Firdausi, na gaji da abin da kike min ne, dole na ce ki tafi gidanku dan ba za ki taɓa canjawa ba. Yanzu dan Allah dube ki kamar mahaukaciya sabon kamu. Tun da safe haka kike yawo, ko wanka baki yi ba, saboda kin ɗaura wa kanki masifa, wataƙila ko abinci ma baki ci ba. Dubi shigar da ke jikinki kamar ba matar aure ba. Ji uban attach da kika sa a kanki. Sau nawa na ce miki ki daina ƙarin gashi? Sau nawa na ce ki daina aske gashin girarki? Tun daga lokacin da na aure ki nake hana ki irin wa'annan abubuwan, kin ƙi ki daina. Firdausi, haƙuri nake da ke, ban taɓa miki magana ba. Nan haƙƙina na aure ban isa ki bani cikin daɗin rai ba. Sai kin ce na baki kuɗi. Dan na yi aure Firdausi kina da bakin magana?" A jiya zuciya ya ci gaba da magana, "Firdausi, kin san me nake cewa, ki je gidanku iyayenki su yi miki faɗa, zan neme ki, ki tabbata gobe ban same ki a gidan nan ba.
Ya juya ya yi hanyar waje. Kuka ta rushe da shi ta ringa, ita zai wulaƙanta don ya yi sabon aure? Babu komai, Allah ya saka mata. Tana ganin ya fita ta tsayar da kukan da take yi, ta ɗora hannu a ka ta fara tunanin yanda Nazir ke son ya ruguza mata filan. Take dabara ta faɗo mata. Jakarta ta buɗe da sauri ta ɗauko wayarta ta kira Hajiya Aliya, mahaifiyar Nazir. Bugu biyu ta ɗauka, fashewa ta yi da kuka ta fara ce mata Nazir ya sake ta, ya ce ta tafi gida dan ya yi sabon aure. Salati Hajiya Aliya ta rafka ta tambaye ta, ta dawo ne? Yaushe Nazir ya sake ta? Kuka ta ƙara kecewa da shi ta ce babu abin da ta yi masa. Jiya ta dawo, yau kuma ya sake ta, wai ta tafi gidansu. Salati Hajiya Aliya ta ƙara yi ta ce ta yi haƙuri, kar ta je ko ina, bar ta kira shi. Dip ta kashe wayar. Firdausi ta daka tsalle ta ce, Nazir naka wasa ne, wallahi sai ka saki Amna, ni duwa wuce zama da ni dole. Yar aikinta ta kira a waya ta ce mata ta yi sauri ta zo ta ɗora mata abinci, ta dawo. Nazir kuwa yana isa gida a falo ya tarar da Amna ta ci kuka ta gode Allah. Da sauri ya ƙarasa gurinta yana, subhanallahi Amna, mai yasa kike kuka? Juya mishi baya ta yi ta fara magana cikin shagwaba tana, ba kai ne nace kar ka ɗau mataki akan Firdausi kaki ba? So kake duniya ta zage ni a ce daga tarewa ta na zo ina haɗa ku faɗa? Murmushi ya juyo da ita yana ƙoƙarin magana ya ji wayarsa na ringi. Ganin mahaifiyarsa ke kiransa ne ya sa ya cika Amna da sauri ya ɗaga wayar tare da sallama. Hajiya Aliya rufe shi ta yi da faɗa tana, Naziru, kana da hankali kuwa? Akan me zaka saki Firdausi? So kake ka janyo wa Amna baƙin jini a ce saboda ka auro ta ka sake ta? Mai taima da zaka sake ta? Salati Nazir yayi yace, Hajiya, ban sake ta ba fa, cewa ne ta tafi gidansu sai na neme ta. Hajiya, daga dawowar ta jiya jiyan nan baki ga yanda ta ɗaga min hankali ba, kin san mai ta yi min kuwa? A nan ya labarta mata abin da Firdausi ta yi mishi. Hajiya Aliya ta ce, duk da haka bai kamata ka ce ta tafi gidansu ba, dan Amna za ka jawo baƙin jini. Na ce kar ta je ko ina, ka bata da halinta, ka ce wa Amna kar ta sake ta ƙara kula ta. Duk abin da za ta mata in ya so sai ka mata gargaɗe akan duk lokacin da ta ƙara zuwa gidan Amna za ka ɗau mummunan mataki a kanta. Ka ji ko? Allah dai ya shirye ta. Nazar cewa yi, Hajiya, wallahi idan ba gidansu ta je ta kwana biyu ba, ba za ta taɓa shiga hankalinta ba. Don Allah ki bata da je bayan kwana biyu na ɗauko ta. Wallahi baki ga rashin hankalin da ta zo ta min ba. Na sani, ka dai ƙyale ta nace. Hajiya ta ce a ɗan tsawace ta kashe wayar. Bin waye da kallo ya girgiza kai. Amna kuwa tuni ta hau murna ta ce, don Allah ka yi haƙuri, yanzu in kace ta tafi Allah laifin kaina zai dawo, ba za ka gane ba. Shikenan, Allah ya shirye ta, ya ce yana miƙewa. Ta bi bayansa suka yi ɗakinsa. Firdausu kuwa hankalinta bai kwanta ba sai da Hajiya Ali ta kira ta tace ta yi wa Nazir magana, ta kuma yi mata nasiha da ta kwantar da hankalinta ta riƙe Amna hannu biyu. Suna gama wayar ta ce, munafuka kawai, zaki ci ubanki, bari na gama da ɗanki in dawo kanki. Washe gari Nazir yana barin gidan Amna gidan Firdausu ya wuce don ya duba ta kafin ya tafi ofis. Yana zuwa ya tarar da ita suna ta gyaran gida ita da mai aikinta. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba don Firdausi ba ta aikin komai sai dai 'yar aiki ta yi. Tunani ya hauyi na gyaran me take yi. Tana ganin sa ta saki murmushi tana masa sannu da zuwa. Wani mamaki ne ya ƙara rufe shi. Ganin da 'yar aikinta a falon ne ya sa ya hau sama ya nufi falonsa. Zama ya ɗaura fuska. Firdausu kuwa ta zauna a ƙasa tana ƙara gaishe shi. Ke, yau kuma wani sabon munafurci kika koyo? Yaushe rabon da ki gaishe ni? Baƙi zaki na ga kina gyara? Nasir ya ce yana kallonta. Ɗagowa ta yi ta ce, wallahi babu wani munafurci da na koyo. Jiya na yi wa kaina faɗa. Na san na daɗe ina maka ba daidai ba. Don Allah Nazir ka yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allahu. Ta ce hawaye na zubo mata. Nan kuwa zuciyarta da za ka duba wani irin tafasa yake, kamar ta shaƙe Nazir take ji. Kawai ta yi hakan ne don ta cimma burinta. Tunda ta fara magana Nazir ya saki baki yana kallonta, mamaki ya gaza ɓoyuwa a fuskarsa. Wani farin ciki ne ya lulluɓe shi ya fara magana. Firdausi, I'm dreaming or something, ke ce kuwa? Girgiza kai Firdausi ta ƙara yi tana share hawayen fuskarta. Wow, cannot believe it. Zo, zo, zo nan, Nazir ya ce yana nuna mata cinyarsa. Miƙewa ta yi a hankali ta je ta zauna akan cinyarsa ya ce, yau watawa ko kefa, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki riƙe Amna da hannu biyu, in kika yi haka hankalina zai fi kwanciya. Ki ringa bin umarnina don Allah, ki daina wannan iyawace yawacen da kike yi.
Duk abin da na hana ki, in dai bai saba wa Allah ba, ki ringa ƙoƙarin dainawa. Ni kuma insha Allah zan iya ƙoƙarina na gana faranta miki, kin ji? Gyaɗa kanta ta yi ta ce, insha Allah. A taƙaice a ranar cikin farin ciki Nazir ya wuni yana murna Firdausi ta canja halinta. Dan da ya zo barin gidan ma saura kiris ta ja hankalinsa ya sadu da ita. Sai da ya kai zuciyarsa nesa ya kwantar mata da hankali da ta yi haƙuri, gobe ita ce da girki. Inda a ɓangaren Firdausi ta yi hakan ne don ya saki jikinsa da ita, ya ci abincinta ya kuma ɗora kansa a filo. Ita dai burinta Amna ta bar gidan by fire by force. Amna kuwa ta saki jikinta da Nazir sosai, ta cire komai a ranta. Dan ba laifi shi ma yana da kulawa, dan dai kawai yanayin aikinsa da ke hana shi wasu abubuwan. Washe gari da Firdausi za ta karɓi girki, kamar kar su rabu da Amna, dan Nazir yana samun nutsuwa sosai a wajenta. Ba a iya tarayya ba, tsaftar jiki da na muhalli, ga uwa uba iya girki, dan kwana ukun da ya yi a wajenta har wani fresh ya ƙare, dan har abinci take zuba mishi a flask ya tafi da shi ofis, ba kamar da da sai ya je ofis zai nemi abincin da zai ci ba. Firdausi kuwa a ranar tamkar sallah take a wajenta, babu inda bata gyara ba da ita da mai aikinta, dan gadon Nazir ya shimfiɗu da sabon bedsheet, ga laya da ta sa mishi a ƙarƙashin filonsa. Kuɗi ta ba wa mai aikinta ta je ta yo mata cefane. Ta yi wa Nazir girki, don ya ce ba zai taɓa cin abincin 'yar aiki ba, shi yasa ta sha alwashin yin girkin da kanta, duk da ba wani iya girki ta yi ba, in ka ɗauke indomi da shayi da ta iya dafawa. Ƙarfe 5 daidai ta gama girka tuwon shinkafa da miyan agushi da ya ji nama da ɗanyen kifi, har wani ƙarni-ƙarni miyan ke yi. Mai kuwa a saman miyan zai yi kwalba ɗaya. Duka garin maganin ta juye a miyan, ta jera abincin a falonsa, ta shiga wanka, ta zo ta ci kwalliya da wani arnan material, ta sha makeup kamar za ta je biki. Ta zo ta zauna a falo tana ta duba agogo. Nazir kuwa da ya tashi daga ofis sai da ya fara zuwa gidan Amna kamar kar ya taho, dan baya gajiya da ganinta. Da ƙyar ya yadda ya ci abincin da ta girkawa ita da mai gadi. Sannan ya tafi, dan har ya fara jagwalgwala ta ta gudu. Yana tafiya ta ji wani kishi ya rufe ta. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah Nazir ya isa gidan Firdausi, a lokacin ta cika ta yi fam kamar ta fashe dan baƙin ciki. Firdausi tana jin kiraye-kirayen sallah amma ta kasa tashi ta yi sallah saboda masifar da ta sa a ranta, sai girgiza kafa take, idonta a bakin ƙofa, tana jin dirin motarsa ta ƙara ɗaura fuska. Wani tunani ta yi na kar ya ɗago plan ɗinta, ta yi sauri ta saisaita fuskarta, ta ƙirƙiro murmushin dole, ta miƙe tana amsa sallamar da ya yi. Ledar hannun shi ta karɓa tana mishi sannu da zuwa. Shi ma ya sakar mata murmushi, zama yi a kan kujera yana kallonta. Dan rabon da ya ga ta yi kwalliya haka kawai ba tare da za ta je anguwa ba, in zai iya tunawa tun tana amarya. Zama ta a gefensa ta ce, ya ofis ɗin? Murmushi ya ƙara sakar mata ya ce, fine, wallahi kin yi kyau fa, sai ka ce amarya. Yaushe rabon da a yi min irin wannan kwalliyar? Ai na manta. Dariya ta ta ce, babu wani nan, kai ne dai baka lura. Ya Amna? Murmushi ya saki da ya bayyana haƙorinsa, hakan kuwa ba ƙaramin sosawa Firdausi rai yayi ba. Ce mata yayi tana nan ƙalau, yanzu da zan dawo ma na biya na duba ta. Ta ce a gaishe ki. Ina amsawa, ta ce tana miƙewa don tuni ta ji kamar ta shaƙe shi. Daurewa kawai take yi, ce mishi ta yi ya tashi ya je ya yi alwala, ya yi sallah, abincinsa na jiransa. A tare suka nufi ɓangarensa, yana shiga ɗakinsa ya saki baki yana bin ko'ina da kallo. Juyawa yi ya kalli Firdausi ya ce, kina ta kashe ni da mamaki yau fa, ɗakina ne ya samu wannan gyaran? Lalle ni auren da na ƙara gaba ta kai ni, tun da gashi kin gyara halinki. Yanzu ba zan ringa fargabar kwana a gida ba, don wallahi na tsani ƙazanta. Don Allah ki ci gaba da wannan halin naki, kin ji? Murmushi ta yi ta ce, insha Allah. Banɗaki ya wuce, ta yi sauri ta ƙara gyara filonsa da ta sa laya. Ta feffesa turare a ɗakin, ta bar ɗakin ta nufi falonsa don ta sako masa abincinsa ƙasa. Sai da Nazir ya gama sallolinsa ya yi wanka ya nufi falo. A zaune ya tarar da Firdausi sai murmushi take ita kaɗai. Nan kuwa hararowa take har Nazir ya saki Amna. Tana ganin ya fito ta miƙe ta riƙo hannunsa. Lalle yau Mom Little kina ji da ni sai ka ce ango.
Nazir ya ce a lokacin da yake zama a kan kafet da ta jera kulolin. Ai yau da kaina na shiga kicin na yi maka girki. Wallahi sai da na kwashi awa 3 ina girkin nan, duk saboda in faranta ma. Shi yasa nake so ka cinye abincin nan tas na ji daɗi. Murmushi yayi ya ce, yau da kanki kika shiga kicin? Tsakani da Allah ba 'yar aiki ce ta girka ba? Wallahi ni da kaina na girka, bari na zuba ma ka ci kaji. Buɗe kulolin ta fara yi, shi kuwa ya zuba wa abincin ido. A madadin ya ji kamshi na tashi, ƙarni ya ringa ji da ƙamshin kori. Tana fara ɗebo miyar ya ji wani irin amai na son taso mishi. Tunani ya fara yi na hanyar da zai bi ya ƙi cin abincin, don already cikinsa a cike ke, da zai iya daurewa da ya ci, amma ina ganin abincin ma da yake amai yake ji. Maganar ta ne ya katse masa tunanin da yake. Bismillah ta ce tana tura masa filet ɗin gabansa. Murmushi yayi ya ce, Firdausi, kin ga sabida baki damu da ni ba ya janyo miki baki san abin da na fi so na ci da daddare ba. Bana cin abu mai nauyi da daddare, na fi cin abu mara nauyi. Da kin sani da kin tambaye ni na faɗa miki abin da zaki dafa min. Tun da ya fara magana hankalin Firdausi ya tashi, ta fara tunanin 100,000 ɗinta. Murmushi ta saki wanda bai kai zuci ba ta ce, ba dai kana nufin ba za ka ci ba bayan uban wahalar nan da na sha? Kaga hannuna fa har ƙonewa. Yanzu dai ka ci abincin ko yaya ne. Next time na ringa tambayar ka abin da zan girka, dan yanzu in baka ci ba baka min adalci ba. Murmushi ya ce, wallahi in na ci abinci mai nauyi ciwon ciki nake yi. Yanzu dai ki ajiye min abincin, gobe sai ki ɗumama min na yi breakfast da shi. An jima in na ji yunwa kya dafa min indomi. Ka ce kawai ba za ka ci girki na ba, ka biya gidan amaryarka ka ci. Duk wahalar nan da na sha, tsakani da Allah ka min adalci? Kaga ka sake min gwiwa, next time ba zan yi abin da zai faranta ma ba. Dama ni na san baka suna. Yanzu idan Amna ce ta yi girki, ka isa ka ce mata ba za ka ci ba? Firdausi ta ce tana fashewa da kuka tare da miƙewa. Hannunta ya riko da sauri ya ce, Allah Firdausi, ki yarda da ni, bana cin abinci mai nauyi da daddare, amma gobe I promise zan ci, ki ɗumama min kin ji? Gyaɗa kai ta yi, ya hau share mata hawaye. Daga nan kuma ya hau wasanni da ita, da yake a gwiwa take sabida shaye-shayen da ta yi. Tuni ta hau mayar masa da martani. A nan cikin falon komai yau kana. Barci mai nauyin gaske ya yi awon gaba da ita. Ɗakin ta ya shiga, ya ɗauko mata sleeping dress ya zura mata, ya kinkime ta ya kai ta ɗakinta ya kwantar da ita. Ya shiga banɗaki ya yi wankan tsarki, ya fito ya kwanta a gefenta, shi ma barci ya yi awon gaba da shi. Firdausi ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 4:30. Miƙewa ta yi da sauri ta zauna tana ƙarewa ɗakin ta kallo. Jiwa ta yi ta kalli Nazir da ke barcinsa hankali kwance. Salati ta yi ta fara tashin Nazir. A firgice ya tashi ya zauna yana tambayar ta lafiya. Ce mishi ta yi me suke yi a ɗakinta, ya aka yi bai tashe ta ba? Ya tashi su tafi ɗakinsa, a nan take so su kwanta. Tsaki yayi ya koma ya kwanta yana, dan ban tashe ki ba kika tashe ni, me a ɗakin naki dan mun kwanta? Dan Allah ki koma ki kwanta, ni barci ne a idona. Cikin tashin hankali ta fara magana, dan Allah mu tafi ɗakinka mu kwanta, wallahi ni na fi jin daɗin barci a can. Kana nufin duk gyaran ɗakin nan da na yi ya tashi a banza? Ta ce tana ƙoƙarin ɗago shi. Tsaki yayi ya tashi ya bar ɗakin. Ta yi sauri ta bi bayansa tana zai mata asara biyu. Ɗakinsa ya nufa, yana zuwa ya janyo filon. Tsaki yayi ya jefar a kan lallausan kafet ɗin tsakiyar ɗakin ya kwanta. Firdausi na shigowa ɗakin, salati ta yi da ta gan shi a ƙasa ta ce, me haka ka zo ka kwanta a ƙasa? Wa ka barwa gadon? Cikin fushi ya fara magana, dalla malama, kin takura min, kin kore ni daga ɗakin ki, na dawo ɗaki na ma ba za ki bar ni na yi bacci ba? Wai mai kike so ne? Shiru ta yi bata ce masa komai ba. A ranta kuwa tunanin yadda Nazir ya ruguza mata filan take, sai kallon filon da ta sa laya a ciki take. Nazir kuwa da ya ji kiraye-kirayen sallah tashi ya ce, kin ma taimake ni, bar na yi alwala na yi sallah. Banɗaki ya nufa don ya yi alwala, ta bi bayansa da kallo. Yana shigewa ta fashe da kuka don baƙin ciki. Haka ya fito ya same ta, sakin baki yana kallonta. Cikin mamaki ya ce mata lafiyarta kuwa? Ko kallonsa ba ta yi ba. Shi kuwa da ya ga tana ɓata mishi lokaci ya zura doguwar riga ya ɗau carbinsa yana ta tashi ta yi wanka. Lokacin na tafiya ya fice daga ɗakin. Haka Nazir ya dawo ya same ta ta yi zurfi a tunani, sai share ƙwalla take don tunani ta ringa yi hanyar da za ta fita don ta koma wajen malaminta ta gaya mishi. Sai tsinewa Amna take a.
A zuciyarta. Taɓa ta da Nazir yayi ne ya dawo da ita hankalinta. Wai Firdausi, mai yake damun ki ne? Ko wanka baki ba, ballantana ki sallah. Yanda na fita na barki, haka na dawo na same ki. Miƙewa ta yi ta fita ta bar ɗakin don wani haushinsa take ji. A haka Nazir ya shirya ya fito ya same ta a falo, ya ce mata zai fita. Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce mishi ga abincin da ya ce ta ɗumama masa. Agogon hannunsa ya kalla ya ce mata ya yi latti ta ba wa almajirai. In ya je ofis zai kira ta ya gaya mata abin da za ta dafa masa. Kuɗi ya aje mata a kan kujera ya fara ƙoƙarin ficewa. Yanzu haka muka yi da kai, Nazir? Kai fa kace in ɗumama maka da safe za ka ci. A hasale ce, baki ga na yi latti ba ne? Ko dai wani abu kika sa a abincin nan kika dage sai na ci? Mai kuwa zan sama a abinci? Na ga kai kace na ɗumama ma da safe za ka ci, na ga kuma bai kamata ka fita da empty stomach ba. Ta ce tana zumburo masa baki. Kallonta ya tsaya yi yana mamakin abin da ya sa ta canja. Take fara zargin wataƙila she is up to something. Idan ba haka ba, mai yasa ta kuka? A nan ya hau tunani iri-iri. Da ya ga yana ɓata wa kansa lokaci, ya fice ya bar gidan. Yana fita ta yi tsaki ta ce, shege ɗan iska, ya sa na yi asarar kuɗina. Wallahi sai ya biya ni kuɗina, bari ya dawo. Wayarta ta janyo ta yi dialing nambar Alawiya dan ta labarta mata abin da Nazir ya mata. Sai da ta mata miss call uku, a na huɗu ta ɗaga ta ce mata hello. Alawiya ta ce, lafiya kike kira na mara mutunci? Kin bi kin haukace akan namiji, har ni zaki wulaƙanta? Na bi ki gina Amna ba tare da izinin mijina ba? Don wulakanci ki baro ni a wajen, ko sisi ban fito da shi ba. A haka na kama hanya na dawo, saura kiris aure na ya mutu. Sabida da na dawo zuwa na yi na tarar da abban su Fadil ya dawo. Dalla malama, baki ga halin da nake ciki ba ranar, ba za ki min uzuri ba? Firdausi, babu ruwana da halin da kike ciki. Ni dai ki rabu da ni, ki fita daga harkata, babu ni babu ki, dan bana so aure na ya mutu. Dif Alawiya ta kashe wayar, ta bi wayarta da kallo tana mamakin Alawiya. Kiran Siyama ta yi, ita ma ta ji tana ɗagawa. Siyama ita ma ta hau surfa mata zagi tana Allah ya ƙara da aka mata kishiya. Firdausi saboda mamaki kasa magana ta yi har Siyama ta kashe wayar. Jikinta ne ya biye sanyi, tana tunanin aminan nata haɗa baki suka yi wajen juya mata baya. A taƙaice malaminta ta kira a waya ta sanar da shi yanda suka yi da Nazir. Ta ce mishi ita dai ya taimaka mata ko nawa ne za ta bayar don a saki Amna. Inda Malam Dogo ya mata alkawari akan idan Amna ta karɓi girki ta zo akwai abin da zai bata. Da wannan maganar hankalin Firdausi ya kwanta. Nazir kuwa da ya bar gidan Firdausi sai da ya biya ta gidan Amna tukunna don ya duba ta. Tun daga bakin gate ya ringa jiyo kamshin girkinta har ya shiga cikin gidan, dan a waje ya yi fakin. Kicin ya same ta tana kwashe doyar da ta soya. Ta ci kwalliya, ta yi masifar kyau. Ta baya ya rungume ta, ta saki murmushi tana gaishe shi. A taƙaice da ƙyar Nazir ya fita, dan sai da ya cika cikinsa ya tafi da wani flask. A haka Firdausi ta gama girkinta. A ranar da Amna ta karɓi girki, Nazir na fita ofis, Firdausi ita ma ta je gurin malaminta ya ba ta garin magani, ya ce ta yi turaren wuta da shi, ta kira sunan Amna sau uku, za ta ga abin da zai biyo baya. Kuɗi ta bashi masu yawa, ta taho gida tana murna. ‘Yar aikinta ta sa ta nemo mata garwashi, ta shige can ɗaka ta zuba garin maganin a kai, tana ganin hayaƙi ya fara tashi, ta hau kiran sunan Amna da ƙarfi. A daidai lokacin Amna tana kicin tana abincin rana, wani irin dum ta ji a kunnenta, can ta fara ganin duhu. Salati ta fara yi tana karanta duk addu'ar da ya zo bakinta. A ƙarshe ta ringa maimaita laqad ja'akum rasulun min anfusikum har ƙarshe. Zubewa ta yi a ƙasa sakamakon wani jiri da ya ɗebe ta. A hankali ta fara dawowa daidai, bata fasa addu'ar da take yi ba. Bakinta na ɗauke da addu'o'in da Ummi ta koya mata. Miƙewa ta a hankali ta ci gaba da girkinta har ta gama tana addu'o'i. Tana barin kicin, falonta ta nufa, ta je ta kunna karatun Ƙur'ani a ƙaton Bluetooth da ke falon. Ta ringa bin karatun hankalinta a kwance, ba ta kawo komai a ranta ba. Ta ci gaba da ayyukanta. A ƙarshe ta shiga banɗaki ta sheƙa wanka, ta ci kwalliya, tana jiran dawowar Nazir. Ai kuwa zamanta minti 10 sai gashi ya shigo. Wani irin murmushi ya ringa yi har ya zauna. Ita kuma ta karɓi ledar hannunsa Tana tambayarsa, lafiya kuwa, mai yake sa shi farin ciki haka? Bai bata amsa ba illa ma ci gaba da ya yi da kallonta. Can ya fara magana yana, "Wallahi Amna, ba komai ne ke sa ni farin ciki ba illa jin daɗin mallakarki da na yi a matsayin mata. Wallahi Amna, na yi dace da mace ta gari. Ina son in ga mace ma'abociyar addini. Yanzu shigowar nan da na yi da na jiyo karatun Ƙur'ani, baki san farin cikin da ya lulluɓe ni ba. Dan gidan da ba a karatun Ƙur'ani ba gida ba ne, kango ne. Yanzu idan Allah ya azurta mu da zuri'a suka taso suka ga haka, kin ga kin taimake ni. Babu su babu jin wannan kaɗe-kaɗen zamanin, tunda ba su taso sun ga mahaifiyarsu na ji ba. Don kin san uwa ita ce ginshiƙin tarbiyyar 'ya'yanta. Allah ya ba mu zuri'a ɗaya ba." Murmushi ta yi ta ce amin, tana miƙewa. Hanyar ɗakinsa ta yi, ya miƙe ya bi bayanta don ya san ruwan wanka za ta haɗa masa. Ɓangaren Firdausu kuwa zuba ido take ta ji labarin wani abu ya faru. Ta ji shiru dan da Nazir ya je mata sallama a ranar da daddare, tambayarsa ta ringa yi, ya Amna take? Ya ce mata tana nan ƙalau, ta ma ce a gaishe ta. Tuni annurin fuskarta ya kau, wanda saura kaɗan Nazir ya ɗago ta. Sai da ta daure ta haɗiye baƙin cikinta har ya tafi. Yana fita ta ɗauki wayarta ta kira Malam Dogo, ta ce mishi ta yi turaren, babu abin da ya samu Amna. A nan Malam Dogo yake ce mata dama yana shirin kiranta ya faɗa mata gaskiya. Amna a shirye take, duk jifan da za su yi mata ba zai kama ta ba, saboda ta dogara ga Allah, tana kuma taƙama da ayar Allah. Hanyar da za a bi a samu nasarar shine ta bari sai Amna na period ko da janaba a jikinta, sai a yi aiki a kanta, don Amna ba ta rabo da alwala a jikinta. Tsaki Firdausu ta ja ta ce, ya ce kawai bai iya komai ba, amma ya za a ce Amna tafi ƙarfinsa? Ya dai ci kuɗinta, Allah ya isa ba ta yafe ba. Ta kashe wayar ba tare da ta jira ta ji mai Malam Dogo zai ce ba. Tun daga lokacin Firdausi ta kasa zama waje ɗaya, daga ta je wajen wancan malamin sai wajen boka. Babu inda ba ta zuwa don ta yi wa Nazir asiri ko Amna don su rabu, amma shiru kake ji. Dan Nazir shi ma a tsaye yake, baya wasa da addu'o'i. Dan zama da Amna ya sa ya ƙara dagewa, dan duk dare zai ga ta tashi ta yi sallah raka'a biyu, ta yi addu'o'inta kafin ta koma barci. Bata taɓa yarda ta kwana da janaba a jikinta ba, don in sau 10 zai sadu da ita sai ta yi wanka. Amna kuwa dagewa ta yi sosai da addu'a, don tun da abin nan ya faru da ita ta dage, don ta san watakila Firdausi ce ke neman kawo mata hari. Tunda ta san halinta, hakan ne ya sa ta dage. Ko aiki take yi, idan ba ta karatun Alƙur'ani to za ta maƙala earpiece a kunnenta tana ji. Firdausi kuwa ita da Nazir kullum sai sun yi faɗa, don ta fito ta nuna mishi true colour ɗinta, ita ba ta son Amna, ta kuma ci alwashin sai ta ga bayan aurensu, wanda hakan ya sa Nazir ya fita daga harkar Firdausi gaba ɗaya. Idan ranar girkinta ne, yana dawowa daga ofis, ɗakinsa yake shigewa ya rufo ƙofarsa, ya fito da abincin da Amna ta zuba mishi ya ci ya yi nak. Firdausi kuwa in ta ga haka kwana za ta yi tana buga ƙofar ɗakinsa tana surfa mishi zagi. A taƙaice sai da Firdausi ta zama tamkar mahaukaciya don masifa, don yanzu abokan shawararta duk sun juya mata baya. Babu irin kuɗin da bata kashe ba a gurin bin malamai da boka, har gold ɗinta ta ringa siyarwa. Ita dai Nazir ya saki Amna, wanda a ƙarshe da ta ga alama Nazir ma mahaukaci ya maida ta, dole ke sawa ya zo ranar kwananta ya kwana a gida. Hakan kuwa ya sa wataran ita ce da girki, yana dawowa yana shigewa ɗaki, ta hau buga masa ɗaki da ƙarfi kamar za ta ɓalla. A fusace Nazir ya zo ya buɗe ƙofar yana tambayar ta da lafiya. Wani wulaƙantaccen kallo ta mishi ta shige ɗakin ta zauna a gefen gado tana harare-harare. Sakin baki yayi yana kallon ta, ransa a matuƙar ɓaci dan Firdausi ta fara kai shi bango. A tsawaice ya ce mata mai take nema a ɗakinsa? Ita ma ta ce haƙƙinta ta zo ya bata, don rabonsu da ita tun lokacin da ta yi pretending ɗin ta shiryu. Kau da kansa yayi ya ce ba zai iya ba, ya janyo filonsa don ya bar mata ɗakin. Ta janyo rigar shi tana bai isa ba, yaushe rabon da ya taɓa ta Tun da ya auri Amna ya daina saduwa da ita. Ranar girkinta ma sai ya je gidan Amna ya ci amanarta kafin ya taho gidanta, don haka bata yarda ba. Fuske rigar shi yayi, yayi hanyar fita daga ɗakin. Da sauri ta ƙara shan gabansa, ta cakumo wuyar rigarsa. Cikin zafin nama Nazir ya ɗauke ta da marin da ya sa ta ta tuna lokacin da aka haife ta. Birgima ta hauyi a ƙasa tana ta daina gani, ya cire mata ido, ko sauraron ta bai yi ba, ya bar ɗakin. A ranar ko runtsawa bai yi ba saboda Firdausi cika gidan ta da ihu. Kasa ma nutsuwa yayi yayi nafilar da ya saba saboda ihun da Firdausi take. Allah Allah ya ringa yi asuba ta yi. Ƙarfe 4:30 na yi yayi alwala ya nufi masallaci, daga can ya wuce gidan Amna. Ɓangaren Amna kuwa hankalinta a kwance yake dan ba ta da matsalar komai. Dan Nazir yana iya bakin ƙoƙarinsa dan ya ga ya faranta mata, dan haka kawai ma zai ce ta shirya su je su gaida su Ummi, kuma in dai suka je sai ya musu alheri. Sai a yanzu ma take jin daɗin aure dan Nazir ba shi da saurin fushi ga haƙuri. Wani ƙiba Amna ta ƙare ta yi haske saboda kwanciyar hankalin da ta samu. Yanzu wata 3 da aurenta da Nazir. Tana ɗauke da ciki wata 1, bata faɗa wa Nazir ba saboda ta fi so sai cikin ya ƙara girma sai ta faɗa mishi. Nazir lokacin da ya ƙaraso gidan Amna ƙarfe 6 na safe, daga shi sai jallabiya da carbi a hannu. A lokacin Amna tana zaune a falo bayan ta gama gyare-gyarenta, tana bin karatun Ƙur'ani da ta kunna. Kamar daga sama ta ga Nazir ya shigo falon. Miƙewa ta yi da sauri tana tambayarsa lafiya kuwa da sassafen nan? Ɗaga mata kai yayi ya ce mata lafiya. Gaishe shi ta yi ya amsa yana nufar ɗakinsa. Bin bayan shi ta yi har ya shige ɗakinsa. Doguwar rigar jikinsa ya cire ya kwanta dan kansa kamar ya faɗo saboda ciwo. Ya kuma san rashin barci ne ya haddasa masa ciwon kai. Amna zama ta yi a gefen gado. Tana ƙoƙarin magana ya yi sauri ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, don Allah ki bari in na tashi daga bacci zan miki bayani. Juya mata baya ya yi, ko minti 3 bai yi ba sai minsharinsa take ji. Blanket ta janyo ta ƙara rufe mishi jikinsa don lokacin sanyi ne. Ta fito daga ɗakin tana mamakin abin da ya kawo shi gidanta da sassafen nan, alhalin ba ita ce da girki ba. Tunani ta hauyi ko faɗa suka yi da Firdausi, dan Nazir ba abin da ya taɓa faɗa mata game da zamansu da Firdausi, sai dai kawai ya ce mata Firdausi na gaishe ta, wanda ta san faɗi kawai yake. Firdausi ba za ta taɓa cewa a gaishe ta ba. Ganin tunanin da take ba shi da mafita ne ya sa ta miƙe ta shiga kicin don ta ɗora breakfast. Firdausi kuwa sai da ta ji fitar Nazir ta yi shiru, ta daina ihun da take don ta ɗauka zai zo ya rarrashe ta. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta ta kwanta. Fuskar nan tata a kumbure ko sallah ba ta yi ba, ta fara tunanin abin da za ta yi wa Nazir. Barci sama-sama ne ya fara ɗaukar ta. Ko mai ta tuno? Oho, ta miƙe ta zauna tana mitsitstsika ido. Falon ƙasa ta nufa ta je ta zauna tana girgiza ƙafa. Ganin har ƙarfe 6:30 Nazir bai shigo ba yasa ta miƙe da sauri ta yi waje inda ake fakin motoci, ta duba ta ga ko motar Nazir na gurin. Tana ganin motarsa ba ta wajen, wani irin ashar ta saki tana kutumar ubancan yau ake yin ta a gidan nan. An daɗe ana cin amana ta, yau wallahi ba zan yadda ba sai na ci uban Nazir. Fu ta koma ciki kamar za ta tashi sama. Tana shiga hijabi kawai ta ɗora a kan sleeping dress ɗin jikinta, ta ɗauki makullin mota ta yi waje. Ƙarfe 7:15 ta isa gidan Amna. Motar Nazir da ta gani a ƙofar gidan ne yasa ta fito daga motar da gudu ta fara buga gidan da ƙarfi kamar mahaukaciya. Da sauri mai gadi ya zo ya buɗe yana waye. Ture shi ta yi daga gabanta da ƙarfi sai da ya hantsila ta shige da gudu. Amna da tana cikin shafa mai, ƙwanƙwasa gate da aka ringa yi da ƙarfi ne yasa ta fito a gigice ta nufo falo. Ta mamanta tawal ne a jikinta sai da ta fito ta tuna. Tana ƙoƙarin juyawa ta ga Firdausi ta shigo a guje. Ware ido ta yi tana kallonta. Firdausi kuwa ta kama ƙugu ta fara magana. To ‘yar iska, kwartuwa jarababbiya, maciya amana, kin yi asara wallahi. Kin aure min miji, kin zo kuma kina so ki ƙwace min shi ƙarfi da yaji. Dan Allah baki ji kunya ba, ‘yar gidan Malam Mustapha? Yau fa kwana na ne, amma da yake ke jarababbiya ce, kin kira shi a waya ya zo gidanki. Wannan masifa da me yayi kama? Kullum sai kin ja hankalinsa ya zo ya kwanta da ke. Kin koya mishi Jaraba ƙarfi da yaji. Yanzu ma da sassafen nan daga zuwa masallaci ya zarto wajenki, alhalin ni ce da girki, amma duk iliminki baki san in ya sadu da ke lokacin girki na haramun bane? Yanzu daga zuwan shi kin ja ya sadu da ke, shegiya jarababbiya. Sai ki koma ciki ki faɗa masa ya fito mu tafi. Tunda ta fara magana Amna ta saki baki tana kallonta, dan gaba ɗaya Firdausi ta canja mata, sai ka ce mahaukaciya. Girgiza kai Amna ta ce, Firdausi, na riga na yi miki illa tunda na aure mijinki, ke ma ki koyi jarabar ko kya samu ki janyo hankalinsa, ko da kuwa yana wajenki gangar jikinsa ne a gurinki, ruhinsa na wajena. In yana wajenki jinsa yake kamar akan kaya, har sai ya dawo wajena yake dawowa daidai. Girlfriend, yanzu ma zuwan nan da ya yi wajena mun yi round one, barci ya ɗauke shi, shi yasa na yi wanka ina jiran in ya tashi mu yi round two. Don Allah ki juya ki tafi, kar ki katse mana jin daɗi. Tunda ta fara magana Firdausi ta ji kamar guduma take kwaɗa mata, ƙirjinta kamar ya faɗo saboda baƙin ciki. Da gudu ta yi kan Amna tana, Allah ya tsine miki albarka, Allah ya isa tsakanina da ke, ta ce tana kamo tawel ɗin Amna tana girgizawa. Kokowa suka fara yi. Nazir da ke bacci hayaniya ya ringa ciyowa daga falo kamar a mafarki. Ya miƙe da salati ya nufi falon don ya ga mai ke faruwa. A bakin ƙofar ɗakin ya tsaya ya yi folding hannunsa yana kallon su, ransa a matuƙar ɓace, yana tunanin lokaci ya yi da ya kamata ya yi maganin Firdausi. Ke, ya ce a tsawace. Cikata, Nazir ya ce a lokacin da yake ƙarasawa wajensu. Da sauri Amna ta ture ta tana riƙe tawul ɗinta. Firdausi ta juyo tana kallon Nazir cikin ɓacin rai ta ce, ka yi asara wallahi jarababbe, ko kunya baka ji ba ka taho nan kana cin amana ta. Daga zuwa masalla bai bari ta ƙarasa ba, ya ɗauke ta da tagwayen mari ya ƙara kifa mata mari. Amna da sauri ta je gurinsa tana so ta riƙe masa hannu, saboda ƙara ɗaga hannu yayi yana ƙoƙarin kwaɗa mata wani marin. Tura Amna yayi dan Firdausi ta kai shi bango. Abanka da farar mace tuni bakinta ya fara jini, yatsun Nazir a kwance a fuskarta. Magana Nazir ya fara yi cikin tsananin ɓacin rai har yana i'ina. Na gaji da abin da kike min Firdausi, na gaji. Kin hana ni zaman lafiya, ba ni da nutsuwa a gidana, kin hana ni bacci. Na zo nan don in samu na yi barci. Kin ƙara biyo ni, kin raina ni, baki ɗauke ni a matsayin miji ba. In kina zagi na kamar kin samu sa'anki. Ba dole ba ne zama da ke. Ina ta haƙuri da ke, kin kasa ganewa har sai da kika ƙure ni. Don haka Firdausi ki tafi gidanku. Na da gudu Amna ta je ta toshe bakinsa tana girgiza masa kai tana, please kar ka yanke hukunci a cikin fushi, kar ka yi abin da zai sa ka zo kana nadama, please ka yi haƙuri. Amna ta ce hawaye na zubo mata. Dan ta san ɗacin da mace take ji a zuciyarta idan aka furta mata kalmar saki. Ciranun ta yi daga bakin sai ce, Amna, na gaji da abin da take min, na gaji, dan baki san abin da take min bane. Tunda na aure ki na yi bankwana da kwanciyar hankali a gidana. Kullum a fargaba nake in ranar girkinta ne, ba zan iya ba. Na gaji Firdausi, ki tafi gidanku, na sake ki saki ɗaya, idan kin yi hankali na dawo da ke. Amna runtse idonta ta yi da ƙarfi, hawaye na zubo mata dan sam bata ji daɗin sakin da Nazir ya yi wa Firdausi ba. Firdausi kuwa kasa ƙwaƙwaran motsi ta yi dan bata taɓa tunanin Nazir zai iya sakinta ba. Ƙirjinta sai dukan uku uku yake. Zubewa ta yi a ƙasa ta fashe da kuka. Nazir ya juya ya koma ɗakinsa. Amna da yake mace ce mai rauni da tausayi, tuni ita ma ta fara kukan. Cak Firdausi ta tsayar da kukan da take ta ce, kukan me kike yi Amna? Abin da kike so kenan a sake ni, ki zauna ke kaɗai. Kin aure min miji na ƙyale ki, hakan ma bai ishe ki ba sai da kika raba mu. Hankalinki ya kwanta. Amna, ba zan taɓa yafe miki abin da kika min ba, sakayyar da zaki mun kenan na halaccin da na miki. Miƙewa ta yi tana share hawaye ta yi hanyar waje. Amna tun da Firdausi ta fara magana take kuka, da gudu ta je ta sha gaban Firdausi tana so ta bata guri. Firdausi tura ta gefe ta yi ta fice waje tana kukan baƙin ciki. Amna ɗakin Nazir ta koma da gudu, tana shiga ta tarar da shi a zaune a gefen gado ya dafe kai don Firdausi ba ƙaramin caza masa kai ta yi ba. Zama ta yi a gabansa ta tanƙwashe ƙafarta ta kamo hannunsa ta fara magana tana hawaye.
Nazir, ka yi haƙuri, na san abin da Firdausi ta yi ma bata kyauta ba, ka yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka, amma ina neman alfarma don girman Allah ka dawo da ita ɗakinta. Idan ba haka ba, ni duniya za ta zaga a ce na auri mijin ƙawata na sa kuma an sake ta. Ba ku taɓa rabuwa ba sai da ka auro ni. Yanzu kafin ta tafi, ka ji mai ta ce? Please Nazir, ba dan halinta ba, ka dubi girman Allah ka dawo da ita. Idan ba haka ba, wallahi mutane za su yi ta zargin na sa a sake ta. Ta ƙara zancen cikin rawar murya. Cire sai daga nata ya fara magana rai a ɓace. Amna, ba za ki gane ba. Na daɗe ina haƙuri da Firdausi. Wallahi da ba ni da haƙuri da tun tana amarya zan sake ta. Za ki yi mamaki in na ce miki tun da na aure ta ba ta taɓa min girki ba, sai dai 'yar aiki ta yi min, banda manyan laifukan da take min nake shanyewa. Wallahi idan ba sakinta na yi ta je ta ɗana zaman gida ba, ko na wata 3 ne, ba za ta taɓa canjawa ba. Don haka ki yi haƙuri, ba zan iya dawo da ita ba yanzu sai ta kwana 2 a gidansu. Da kaina zan je in samu mahaifiyarta in yi mata bayanin abin da ta yi min. Ke kuma ki daina tsoron abin da mutane za su ce, don mutane ba a iya musu. Ko da ban sake ta ba, ba za su rasa abin cewa a kanki ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji? Gyaɗa kanta ta yi tana share hawayen da ke zubo mata, don har ga Allah ba haka ta so ba. Yawa, don Allah maza ki kawo min breakfast na ci, yunwa nake ji. Bata ce komai ba, ta tashi ta yi hanyar waje tana gyara tawul ɗin jikinta. Shi kuma ya bi ta da kallo yana tunanin hankalin da Amna ke da shi duk da rashin mutuncin da Firdausi ta yi mata bata gani ba, take roƙon a dawo da Firdausi. Ɓangaren Firdausi kuwa tana barin gidan Amna, gidanta ta wuce. Tana isa ta fito daga motarta da gudu ta zube a falo tana rusa kuka, don sai yanzu ta ji kamar ta haɗe zuciya ta mutu don baƙin ciki. Zagaye falon ta fara yi tana tunanin yanda za ta koma gidansu ta zauna, don rabonta da gidansu ma ta manta. Ta kuma san yanzu mahaifiyarta tana fushi da ita, don Firdausi tun daga lokacin da ta yi aure ta ga ta samu duniya, ta tattara ƙannanta da mahaifiyarta ta ajiye gefe. Kasancewar mahaifinta ya rasu ana dab da aurenta da Nazir, kuma mahaifinta ba mai ƙarfi ba ne, huluna yake siyarwa na manya da yara. Allah sarki, ni ma a wurinsa nake siyan hula. Mahaifiyarta da suke kiranta da anti, ita ma kayan koli take siyarwa a gida. Da yamma kuma ta yi awara na siyarwa, da haka suke samun abin da za su sa a bakinsu. Tun daga lokacin da anti ta ga Nazir ya zo neman auren Firdausi, ta rasa inda za ta sa kanta dan daɗi, dan tana tunanin ƙarshen wahalarsu ya zo. Amma abun mamaki, Firdausi tana auren ta daina waiwayar su, dan sai da ta yi shekara ba ta je gidansu ba, sai dai in ƙannanta ne suka je gidan za ta ba da saƙo a kawo anti. Nazir ne ma yakan je gidan in ya samu sarari, ya je su gaisa ya musu goma ta arziki, don mahaifinsu Firdausi mutumin kirki ne, shi yasa Nazir ya sha alwashin taimaka musu bayan ya rasu. Inda anti da ta ga Firdausi ta watsar da su, ita ma ta yi ƙoƙari ta cire ta a ranta, don akwai rashin lafiyar da ta yi kamar za ta mutu, Firdausi ba ta zo ta duba ta ba har ta warke, shi yasa ta ƙara riƙe Firdausi a zuciyarta. Firdausi ɗakinta ta nufa tana kuka, tana haɗa kayanta, tana kuma tunanin da wani ido za ta kalli anti, don rabonta ta sa anti a ido ta manta. Sai yanzu ta fara nadamar watsar da su da ta yi. Cikin sanyin jiki ta haɗa kayanta a cikin akwati, ta kwashe duk wani abu da ta san na kuɗi ne, ta nufi ɗakin Nazir ta hau yi mishi bincike. Wani ɗan ƙaramin briefcase ta gani, tana buɗewa ta ga kuɗi ne 'yan 500-500 a ciki. Da sauri ta rufe akwatin tana murmushi, ta yo wajen da akwatinta yake, ta buɗe ta sa briefcase ɗin a ciki. Ta kai akwatin cikin mota, ta fara bin gidan da kallo tana ƙwalla, don tana tunanin yadda za ta bar tangamemen gidanta ta koma gidansu mai ɗaki uku a matse. A haka ta shiga mota tana fargabar yadda za ta haɗu da anti. Sai da ta tsaya a hanya ta sissayi kayan abinci da kayan amfanin gida kafin ta ƙarasa gidan. Tun daga nesa ta fara ƙarewa gidansu kallo sakamakon canjawa da ta ga gidan yayi. Ya koma ginin zamani har da fenti. Sai da ta ƙaraso ƙofar gidan ta ƙara tabbatarwa ƙofar gidansu ne. Cikin sanyin jiki ta fito daga motar, ta samu wasu yara da suke wasa a ƙofar gidan, ta ce musu su shigar mata da kayan abincin ciki. Anti da ke wanke waken suya za ta yi awara da shi anjima.
Ganin yara na ta shigo da kayan abinci ne yasa ta fara tambayar su daga ina, amma yaran ba su ba ta amsa ba sakamakon 'yan rige-rigen da suka ringa yi suna shiga da kayan. Sai da suka gama shigo da shi, Firdausi ta shigo da sallama tana sunkuyar da kai. Anti bokitan hannunta ta wullar tana, "Wace ce wannan? Wa nake gani a gidan nan? Ko dai mafarki nake yi? Firdausi, ke ce a gidan nan?" Hawaye ne ya hau zubo Firdausi, ta durƙusa a ƙasa ta ce, "Anti, ni ce." Haɗa rai anti ta ce, "Lafiya? Mai kika zo nema a gidan nan? Ai na ɗauka kin canja wata uwar. Yaushe rabonki da gidan nan? Wai ke kin samu duniya. Sai ki tashi ki kwashe kayanki ki koma da shi. Alhamdulillah, ba mu dogara da ke ba, da Allah muka dogara, kuma alhamdulillah muna cikin rufin asirin Allah dan ba mu rasa ci da sha ba. Sai ki tashi hajiya ki bar min gida tun kafin na raka ki da muciya." Anti ta ce tana duba inda ta ajiye muciya. Kuka Firdausi ta fashe da shi tana, "Nazir ya sake ni." Juyowa anti ta da sauri tana kallonta cikin faduwar gaba, ta ringa karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta, amma a fili haɗa rai ta yi ta ce, "Au, sai da aka sake ki kika san kina da gidan da zaki zo? To ba a gidana zaki yi zawarci ba, tashi ki bar min gida." A taƙaice da ƙyar anti ta barta ta zauna da sharaɗin ita za ta ringa soya awara da duk wani aikace-aikacen gida. A ranar Firdausi ta ci kuka ta gode Allah, hankalinta bai tashi ba sai da ta ganta a gaban murhu, hayaƙi ya biya cika mata ido. Kuka ta ringa yi tana roƙon anti da ta taimaka mata, ba za ta iya ba. Anti ta daka mata tsawa ta ce mata tun asali da ice suke amfani, ta kuma sani, don haka tun da ta kaso aurenta rayuwar da ta bari a baya za ta zo ta ci gaba da yi. Ɓangaren Nazir kuwa, bayan ya ci abinci gidansu ya wuce ya faɗa wa Hajiya Aliya abin da ya faru, inda ta nuna mishi rashin jin daɗinta, ta umarce shi da in an kwana biyu ya je ya dawo da ita. Da ya tashi tahowa ya taho da Little wacce ke da shekara 3.5 mai kama da babanta. Amna ya kai wa ita wai ta ringa ɗebe mata kewa, wanda hakan ya yi wa Amna daɗi sosai don zama kaɗaicin kan dame ta.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.